Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan gida, ina mana barka da wannan lokaci. To, kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri na kwarjini. Idan an ce kwarjini, kun san akwai wanda za ka fita, ga shi ka fita gari amma sai ka ga mutane ba sa yi maka kallon girma. Misali ma wani za ka ga yana ganin ka kawai kamar ya taka ka. To zan ba da sirri guda biyu a kai insha Allahu. Sirri guda biyu. To in Allah ya yarda, duk wanda yake so ya samu kwarjini a idon mutane, wanda in ya fita kowa ya ringa kallon ka da mutunci in dai kun haɗa ido da mutum. To insha Allahu ka aikata wannan sirrika, kuma duka ba wahala ba ne da su, ba komai ba. Insha Allahu. To wanda bai sabon zuwa bai yi mana subscribing ba, sai ya danna alamar jan rubutun nan wanda aka rubuta subscribing. Zai ga ƙararrawa ta fito, sai ya danna all, saboda muna ɗorawa zai samu insha Allahu. To kamar yadda kuke ganin wannan hoton na saman screen ɗin, shi za ka nema. Kar ka nemi abin sa kwalli na ƙarfe, ka nemi shi wannan da ka gani na ɗora a kan fuskar. Shi za ka nema. To idan ka neme shi sai ka je kasuwa ka siyo kwalli. Idan ka siyo kwallin, sannan kuma ba a tayawa. Ba a tayawa, ko nawa aka ce ma kawai ka siyo shi. To insha Allahu sai ka je ka nemo idon hawainiya. Hawainiya amma idonta. Wasu su ce mata mahauniya, wasu ce hawainiya, duka dai. To sai ka je ka nemo faskaren aradu. Faskaren aradu. Insha Allahu sai ka haɗa da wannan idon hawainiyan, sai ka daka shi. To idan ka daka sai ka zuba a cikin shi wannan kurtun da kake gani a fuskar wayan nan. Baya wahala, ko ina in ka je za ka iya samun shi insha Allahu. Saboda haka shi za ka nemo. Idan ka zuba wannan a cikin kwallin, ka riga ka gama haɗa kayan aikinka. Kawai iya abin da ya rage maka shine sawa a ido. Wannan baƙin kwarjini ne insha Allahu. In dai ka yi wannan aiki za ka samu kwarjini, matuƙar kwarjini da izinin Allah. To alhamdulillahi, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Sai kuma sirri na biyu shine kamar duk in za ka fita gari, misali kasuwa za ka fita ne neman kuɗi ne, in son samu ne ma ko ba kasuwa ba, ko ina ma za ka fita, saboda akwai wanda za ka samu gashi zai fita garin, amma kuma idan ya fita yana tsoron masu wulaƙanci wa kasuwancin shi. Wani mai yawo ne, wani mai zaune ne. To insha Allahu duk sanda za ka fita, ka nemi allo da tawada ka rubuta ƙul ya ayyuhal kafirun ƙafa ɗaya tak, ƙafa ɗaya. Sai ka wanke rubutun, ka wanke fuskarka da shi a waje mai kyau amma. To insha Allahu za ka ga girmamawa kuma ba za a raina ka ba in Allah ya yarda. Wannan ka ga ga sauƙi kuma ga aiki. Saboda haka a yi ƙoƙari a jarraba waɗannan sirrika. A yi mana subscribing wannan gida na gidan Asararu, kuma a yi mana fatan alkhairi, a yi mana liking da sharing da comment da salatin manzo sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Wassalamu alaikum.